ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa 10 ga wata na Jumadal Akhira, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 23 watan 12 miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala, wannan iya daga cikin jerin gwanan zama wanda shehu malami Malam Dr. Muhammad Jamilu Zarewa yake gabatarwa a wannan birni na Damagaram a cikin jamhuriyar Nijar, wanda jiya an gabatar da muhadara tsakanin magariba da isha'i a masallacin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda yake anguwar Tawalala birni, wanda kuma yau da sahi an gabatar da daura a cikin littafi ko kuma fanni na usulul fiqh a can ɓangare na NSP. Sannan kuma yanzu za a gabatar da wannan karatu na uwaye mata a nan cikin masallacin Karkada, wanda kuma insha Allah bayan shi, bayan magaruba hallau akwai karatu magaruba isha'i a can dai masallaci na Abubakar Siddiq wanda yake Tawalala. Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki. Kenan insha Allah, kasancewar lokaci ne takaitacce tsakanin la'asar zuwa magariba, kai tsaye zan ba da abun magana zuwa ga malam. Insha Allah sai mu zamanto masu saurare da kunne wanda yake na basira. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Malam, fal tafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Karkada a birnin Damagaram, jihar Zinder, a jamhuriyar Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayin Allah na gari. Allah ya ba mu dacewa. A wannan yammaci na 9 ko? A 9 ne mu a lissafin Najeriya. 9 ga watan Jumada Saniya, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 23 ko ga watan Disambar ko shekara ta 2023. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa, ya sanya mu cikin bayin Allah na gari. Na'am. Insha Allahu ta'ala, lakcan mu za ta kasance ne akan matsalolin da ake fuskanta bayan an yi aure da kuma hanyoyin da za a magance waɗannan matsalolin. Shine ma'anar gyara kayanki ko? So menene waɗannan matsaloli, ya kuma za a magance su? Zan karanto ne daga cikin littafinmu wanda muka tattara matsaloli guda 30 da kuma hanyoyin magance su, mai suna Manyan Matsalolin Aure Guda 30 a Ƙasar Hausa da Hanyoyin Magance Su. Daga ciki za mu karanto insha Allah. Akwai littafin a waje, wacce take so za ta bi mu, za ta iya bin mu ta hanyar littafin insha Allah. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana son aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu game da aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba aure.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah falyattaqillaha faqad a'tahu Allahu shatra dini falyattaqillaha fi shatr al-baqi. Duk wanda Allah ya bashi mace ta gari, to Allah ya bashi rabin addininsa. Saboda haka ya ji tsoron Allah a raguwar rabin. Saboda haka mace ta gari ba ƙaramar rahama ba ce, ba ƙaramar nasara ba ce. Ana yin aure ne saboda manufofi masu yawa. Manufar farko shine saboda a samu zurriya ta gari. Babu bambanci tsakanin yaron da aka samu ta hanyar aure da kuma yaron da aka samu ta hanyar zina. Amma bambancin da yake tsakaninsu shine yaron da aka samu ta hanyar aure zai zama kowa yana son shi, zai samu tagomashi da girmamawa daga makusantan shi. Yaron kuma da aka samu ta hanyar zina, shi kuma kowa yana ƙin shi. Shi yasa aka ce a hayayyafa ta hanyar aure saboda yaro ya samu zamantakewa da kuma ingantacciyar rayuwa. Daga cikin manufofin aure akwai samun natsuwa. In kika samu miji na gari, zai zama natsuwa gare ki, ke ma za ki zama natsuwa gare shi. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin hikimomi shine ɗeba kewa. Yana daga cikin hikimomi shine taimakekeniya tsakanin juna. Sai dai akwai wasu mushkiloli waɗanda suke bijirowa aure, waɗanda suke jawowa ya zama ba a jin daɗin auren. Daga cikin abubuwan da suke jawowa ya zama ba a jin daɗin aure shine akwai rashin auren gaskiya da gaskiya. Rashin auren gaskiya da gaskiya yana ba da gudunmawa sosai wajen ya zamanto cewa aure bai yi daɗi ba. Wasu daga cikin ma'aurata za ka ga suna yaudarar junansu a lokacin da za a yi aure. Yanzu maza idan za su yi aure, wacce irin mace suka fi so su aura? Na'am? Wacce iri a masu kyan? Allah. Hadda baya ma. Fara doguwa, ta ce fara doguwa mai baya. Na'am. To ku kuma mata, wanne irin miji kuka fi so? A'a, tsakaninki da Allah fa. Yawwa, wanne iri? Mai kuɗi. A'a. Shi ne dai mai kuɗi kuka fi so. To, mai kuɗi suka fi so dai ko? Tsakani da Allah, mai kyakkyawar zuciya aka fi so ko mai kuɗi? A'a, wanda yawancin mata suka fi so, mai kuɗi ko mai kyakkyawar zuciya? Mai kuɗi. To bari ku ji. Lokacin da kowa ya gane lagon kowa, kowa sai yake yaudara ɗan uwansa ta wannan ɓangaren. Su mata da suka gane maza sun fi son mai kuɗi, sai suke musu yaudara ta wannan ɓangaren. Don haka yanzu akwai hanyar da mata suke bi, sai su yi allura, sai mace ta koma fara. Yanzu wasu matan da kike ganin su farare ba farare ba ne. Ko yau ɗin nan ina karanta wani labari, akwai wani da ya auri wata mace ya yi zaton fara ce, yana son ya samu 'ya'ya farare, sai ta haifan mai ɗa baƙi. So da ya bincika matan unguwarsu, Sai suka ce ita ma tun sannan aka haifo ta baƙa ce. To ku kuma da maza suka gane lagonku, kuma sai suke yaudara ku ta wannan fuskar, sai suke yaudara ku ta wannan ɓangaren. Saboda haka yanzu maza wani sai ya aro mota, wani ya je wajen masu wanki da guga ya aro kaya ya zo zance da su. Har kayan lefe ma ana arowa. Kun san kayan lefe ko? To su ma akan aro, daga bayan an yi auren sai mutum ya mayar. To yana da kyau a koma yin aure saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai matar da ta zo ta ce tana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ya duƙufar da kai. Sai matar ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in baka da buƙatar ta, sai wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka da buƙatar ta, ni ina son ta. Aka ce ya je ya samu wani abu, yawa ba yawa ba, ƙarshe ya dawo ya ce duk duniyan nan ba abin da ya mallaka sai bargonsa. In ya ba ta bargon ba zai ishe ta ba, shi ma ba zai ishe shi ba. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai cewa ya da shi, akwai surorin Ƙur'ani da ya haddace? Sai ya ce eh, ya haddace sura kaza da sura kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa ita saboda abin da ya haddace na daga Alƙur'ani. A saurara, hajiya mai yin waya. To kun ga irin waɗannan matan zai yi wuyar gaske a samu matsala da su, saboda dama ba a bata komai ba sannan za a yi auren. So yana da kyau mutum ya auri mace saboda Allah, saboda idan kyan ma ya tafi zai iya zama da ita. Abu na gaba shine zaman gidan gado. Da iyayen shi. Wannan ma yana jawo mushkiloli na zamantakewar aure, yana jawo mushkiloli a zamantakewar aure, saboda galibi zaman haɗaka yana sabbaba fitina da mushkiloli. Wata mata mijinta ya ganta tana wasu abubuwan da ba su dace ba, sai ya ce mata ki daina. Sai ta ce mai, kaga kai ba kai ka auro ni ba. Sai yadda. Saboda haka da ya tashi sai ya zagaya ya ce da mijin ya sake ta, sai ya sake ta. To kun ga wannan shine matsalar zaman gidan haɗaka. So duk wanda zai iya kai ya zauna gida ɗaya da mahaifan shi, ya zama alaƙar matar shi da mahaifan shi shine gaisuwa. Abu na gaba shine rashin tsayuwar miji da hidimomin gida. Allah ya fifita namiji akan mata, saboda haka jinsin maza ya fi jinsin mata. So wannan wata falala ce, kyauta da Allah ya baka. Amma akwai abu na biyu wanda kai za ka nema wa kanka, shine wa bima anfaqu min amwalihim, abin da maza suka ciyar na daga dukiyoyinsu. Saboda haka duk namijin da baya ɗauke hidimomin matarsa na yau da gobe, to shi ma da wahala ya samu soyayyar ta yadda ya kamata. Da haka duk wanda yake so matarsa ta bi shi yadda ya kamata, to shi ma ya yi ƙoƙari wajen biya mata buƙatunta na yau da kullum. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa da yawa matan da suke aikin gwamnati ba kasafai suke yin biyayya ba, saboda ko da miji bai iya mata wasu abubuwan ba, akwai yadda za ta iya samun biyan buƙata cikin sauƙi. Ina fatan mun gane.
Abu na gaba shine rashin kau da kai daga kurakuran juna. Ba yadda za a yi ki samu namiji kammalalle. Kowanne irin namiji kika aura, to za ki ga yana da naƙasu. To amma babban abin da ake shine a dinga kallon wanne ɓangare ne ya fi ƙarfi. A dinga kallon ya fi mahimmanci. Wata rana wani mutum ya ƙwanƙwasa wa Saidina Umar radiyallahu anhu ƙofa. Ko da Saidina Umar ya fito sai bai gan shi ba. Saidina Umar radiyallahu anhu sai ya sa aka nemo shi. Bayan an nemo shi sai ya ce masa, ka zo ka ƙwanƙwasa ƙofa amma na fito ban ganka ba. Sai ya ce, eh, dama na kawo maka ƙaran matata ne, sai na ji kai ma kuna rigima da matarka, sai na ga tunda duk abin iri ɗaya ne gara ma na koma. Sai ce, abin da ya sa ka ga ina haƙuri da matan nan tawa, ita take dafa min abinci, ita take wanke min kayana, ita take shayar min da yarona, kuma zuciyata tana nutsuwa da ita daga barin haram. Sai ce, ni ma matata haka take. Sai ce, a je a ci gaba da yin haƙuri. Yanzu ina da tambaya, ban sani ba ko akwai wacce za ta iya amsa mu. Bayan rahama Allah wacce kowa dole sai an mai sannan zai shiga aljanna, maki nawa mutum yake buƙata a cikin 100 kafin ya shiga aljanna? Wace ce ta sani? Wacce ta sani zan ba ta kyautar littafi. Maki nawa ne mafi ƙaranci ake buƙata? Na? Na? Nawa kika ce? 50? A'a. Wace ce ta sani ta ɗaga hannu? Waccan ta ce 51, na ce ba haka ba ne. Na? Nawa? Gomiya, ake ce gomiya. 99, ai ɗin nan ba wanda zai shiga aljanna. Allah in aka mayar da shi haba ke kuwa. 99. Oke, gomiya shine tara?
Goma goma sau tara, goma da tara.
Oke, gomiya tara da tara, to na gane. Oke, gomiya 10, to na gane. Wannan daga wajenmu kuka koyo. A daga hannu na. 50? A'a, 50 yana tozon la'arafi. Maki 2 ɗan wuta ne. Na? A'a, ba wanda ya cinka har yanzu. Kai nawa ka ce?
51 cikin 100.
51?
Cikin 100.
A ni ban fahimci wannan ba. 51 irin yadda waccan ta faɗa. 65 ya yi yawa. Ba wacce ta faɗa daidai, maki 50.1. Maki 50 da akwai bambanci tsakanin 51 da kuma 50.1. Kila kin gane. Ma'ana yanzu idan mutum aka ɗora alhakinsa a saurara. Yanzu idan aka ɗora alhakin mutum ya fito maki 49.99, sai kuma aikin ladansa ya fito maki 50.1, 50.01, ina za a kai shi? Aljanna. To haka ake so ma in kina da miji ko yaya, in dai alherinsa ya yi Ya fi sharrinsa yawa, kawai ki yadda a ci gaba da zama. Abu na gaba shine shigar, shafi na 16, shigar makusanta harkokin aure. Yana da kyau idan mutum ya aure, kada ya yadda makusantansa su dinga shiga harkokin shi na aure. Ya zama akwai limit. Duk lokacin da mace ta aurar da ya take yawan zuwa gidan tana dudduba yanayin da ake ciki, to wannan yana daga cikin dalilan da za su ya lalace. Yana da kyau in kika aurar da ya, kada ki dinga zuwa sai in akwai larura. Ina fatan mun gane. Kada ki dinga zuwa kina ganin yanayin da suke ciki sai in akwai larura. Ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Ahmad na biyu ke yana cewa kakka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka. Kada ka yadda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka. Saboda galibi idan wani ya sani, hakan yana jawo mushkila. So matuƙar kana son zaman lafiya, to ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure shine rashin iya magana, musamman a yanayin da muke ciki, yanayin hauhawar kayan masarufi. To yana da kyau iyalai su dinga kula da irin magana da za su faɗa wa mazajensu, saboda idan ya zamanto cewa iyalai ba sa duba magana da za su gaya wa mazajensu, to hakan zai haddasa mushkiloli a zamantakewa. Allah yana cewa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane da daɗan magana. Wani namiji matarsa ta ce mai kawo kuɗin cefane, sai ce babu. Sai ta dage cewa sai ya bata. Sai ce so kike in yi sata? Sai ita kuma ta ce so kake yi na je na yi zina? Sai ya fusata ya mata dukan tsiya, duk da tana da jikoki. Ƙarshe kuma dole ta dawo aka shirya. Abu na gaba, me kike so ki ce? Na? Eh, ina sane da shi, kawai dai na kama kowa ya sani kuma ba za mu iya yin su duka ba. Kina bin littafin ne? Na? Kina bin shi to. Rashin samun daidaito wajen saduwa. Malama ta ce ba mu yi rashin tsafta ba. Rashin tsafta shi ma yana cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewa aure. Wasu mazan da suke hira a waje saboda rashin tsaftan matansu ne. Yana da kyau mace ta gyaggyara duk abin da ya kamata ta gyara. Matsala ta takwas, rashin samun daidaito wajen saduwa. Akwai hikima mai girma da musulunci ya ce in za ka auri mace ka kalle ta, saboda ka gane matar da ta daidai da kai. Wasu matan da suke shiga zinace-zinace da wasu mazan da suke neman mata a waje, daga cikin dalilai akwai rashin samun yadda ake so daga na gida. Wannan yana daga cikin dalilai. Rashin samun yadda ake so daga matan gida yana taimakawa a samu wannan mushkila. Yana da kyau mutum ya duba matar da zai aura, ita ma mace ta kalli namijin da za ta aura da kyau. Akwai ilimi na musamman na sanin yanayin mutane a jima'i, wanda in mutum zai aure yana da kyau ya karanta wani ɓangare daga ciki. Ibn al-Qayyim ya ka a cikin littafin Rawdatul Muhibbin, akwai wata mace in an aure ta sai ta fito. Akwai wani namiji shi ma auri saki.
Sai aka haɗa su aure, sai aka ji lum ba matsala. Galibi ko da akwai matsala a tsakanin ma'aurata, to in dai suna samun gamsuwa a wajen saduwa, sukan zauna lafiya. Ina fatan mun gane. To, tunda akwai masu littafin, matsala ta gaba shine rashin godiya da girmama juna. Wasu matan suna ɗaukar cewa kawai abin da miji yake musu wajibi ne, saboda haka ba su damu su gode mai ba idan ya musu aikin alkhairi. Yana da kyau mace ta sani cewa gode wa miji ibada ne. Gode wa miji ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ba zai kallo na rahama zuwa ga duk matar da ba ta gode wa mijinta ba, ba ta wadatuwa daga shi. Allah ba zai kallo na rahama zuwa gare ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gode wa Nana Khadija har bayan ta bar duniya. Yakan yanka akuya ya ce a raba wa ƙawayenta. To yana da kyau shi ma miji da mai zama mai gode wa matarsa, ita ma mace musamman irin yanayin nan da muke ciki ta dinga gode wa mijinta. Daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure akwai rashin adalci daga mazaje. Shafi na 25. Akwai mazajen da ba sa adalci a al'amuran zahiri tsakanin matayensu. Za ka ga suna yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Yana da kyau ya zamanto cewa a samu adalci. Yana da matuƙar amfani ya zamanto cewa al'amuran zahiri ka a samu bambanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake da mata biyu bai adalci a tsakaninsu ba, to ranar alkiyama zai zo ɓangarensa ɗaya a shagiɗe. Amma akwai abubuwan da ba dole ba ne sai an yi adalci. Yanzu dan kana da mata biyu ba ce dolen dole sai ka daidaita tsakaninsu ba a adalci, ba dole ba ne. In kana da mata biyu ya halatta ya zamanto cewa ka fi son ɗaya daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata nawa ya mutu ya bari? Tara. A cikin mata tara nan wa ya fi so? Ashe duk kun sani. Kaga malam, duk matar da ka ji an ce ta yi kishi a gidanta, to ka kafa mata hujja. Saboda duk sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Nana Aisha. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ɓoye yake ba, kowa ma ya sani. Saboda haka shi yasa kamar yadda ya zo a hadisi, kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Mutane idan sun tashi za su mai kyauta, sukan yi kirdadan ranar da yake ɗakin Nana Aisha, saboda sai ya fi jin daɗin kyautar. To don haka in kina da miji, in ya fi son abokiyar zaman ki, kakki damu, dole ne, ba yadda za a yi. Mutum yana da mata biyu, dole sai ya fi son ɗaya daga ciki. Saboda haka adalci a soyayya ba dole ba ne ga namiji. Ya fi daɗewa wajen saduwa da wannan ba dole ba ne sai ya daidaita, ko kuma wannan ya kwana a ɗakinta bai sadu da ita ba, wata kuma ya dinga ɗoki ranar girkinta, duk wannan ba dole ba ne. Abu na gaba shine za mu tafi zuwa na 12, shine rashin tambayar abin da abokin zama yake so. Idan mutum yana da mata, in yi aure tun a daren farko, yana da matuƙar amfani ya tambaye ta me take so, me ba ta so. Saboda wani lokacin wasu matsalolin na aure, wasu rikice-rikicen na aure, galibinsu abin da yake jawo su shine tana mai wasu abubuwa shi a tunaninsa masu kyau ne, ita kuma ba ta jin daɗi, ba ta gaya masa ba, sai ya ƙullace ta. Ina fatan mun gane. So wani lokacin ana samun bambancin al'ada.
Kamar ni yanzu in kuka samu wata yadda Magaran kuka bani, ko ba za ku bani ba ne? Na? Kika ce me? Allah. To yayi, zan zo an jima to mu tattauna. To kun ga al'adun Damagaram sun bambanta da al'adun inda nake zama, Zaria ko Kano. To wani lokacin ana iya samun wani abun mara kyau ne a can, a nan mai kyau ne, ko akasin haka. Shuraihul Qadi ya ce da ya aure ya yi haka zai taɓa matar, sai ta ce, "Kai baƙo ne, ban san ka ba, me kake so, me ba ka so?" Ya ce tunda suka yi wannan taraliyar ya fi shekara 20 tare da ita. Daga cikin abin da bana manta shine a shekara ta 2002 muka je Madina karatu. Wani malami ya ce zai mana test, sai muka ce ba masu. Muka dage ya ƙi yadda, kawai sai wani ɗalibi ya je ya ja gemun malamin, sai malamin ya mana haka an fasa. Sai muka yi ta mamaki, ya za a yi ɗalibi ya ja gemun malami? Sai aka ce ai a nan garin idan mace ta yi wa mijinta laifi, ko ɗa yi wa baban shi laifi, ko malami da ɗalibi, to da ka ja gemun mutum ya haƙura. To kin ga yanzu mutum ya je ya auro wacce ta zauna a Saudiya, ta mai laifi kuma ta ja gemun sa, ƙila auren ya watsi. Abu na 13 shine canjin yanayi. Canjin yanayi shi ma yana jawo matsalar aure, aure ya rabu. Galibi idan mutum zai yi aure, yana auren mace iya shagalinka. So akwai wani nau'in na matan da in ka kalle su daga nesa, kai ka san ruwa ba tsaran kwando ba ne. Saboda haka in mutum yana da mata ya aure ta yana talaka, daga bayan ya kuɗi ƙila ya ga ba ta daidai da ajinsa ba. Wani lokacin sai hanyoyi na wulaƙanci sai su buɗe, ƙila ma ya zo ya rabu da ita. Ita ma kuma mace galibi idan ka aure ta kana da kuɗi, idan kuɗin suka ƙare za ta iya neman ka rabu da ita. Akwai wani suna zaune da matar shi lafiya, kuɗinsa suka ƙare, ya sai da motar shi, ya sai da gidan shi. Ta ce, "Kai malam, wannan talaucin ba zan iya zama da shi ba, ka sauƙaƙe min." Sai ya sauƙaƙe mata, ya ba ta takarda. Ranar nan yana tafiya a kan hanya, kawai sai ya ga wani mutum da ƙatuwar jif, sai ya tsaya. Sai ya ce, "Ka gane ni?" Ya ce, "A." Ya ce, "To shigo mota." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kaji kaji abin da ya faru da ni." Ya ce, "Ni ɗin nan da kake gani ka taɓa taimako na a Legas. Wannan kuɗin ma da ka gani daga cikin albarkacin harka." Ya jiƙa shi da daloli da kuɗi, mutumin ya dawo hayyacin shi. Ita waccan matar sai ta turo wasiƙa ta ce ya yi haƙuri, dama sharrin shaiɗan ne. Jahiltar manufofin ƙara aure. Abu na 15 ga waɗanda suke da littafin. Abu na 15 a cikin littafin, shafi na 33. Mata da yawa ba su san hikimar da ta sa Allah ya ce a ƙara aure ba, saboda haka shi yasa suke tada fitina in za a ƙara. Allah ya yi adalci ne, ya yi kallo ne na adalci ga mata gaba ɗaya, saboda haka shi yasa ya ce a ƙara aure. Yanzu in ya zamanto kowa yana auren mace ɗaiɗai, mace ɗaiɗai, mace ɗaiɗai, to da yawa za a samu mata da yawa ba su da miji, saboda matan da Allah yake halitta sun fi mazan da Allah yake halitta yawa. Saboda haka mace in za a ƙara mata kishiya, ta yadda cewa hikima ce daga Allah. Allah ne ya yadda a ƙara auren. Akwai matar da na gani yau yau ɗin nan, mijinta mai kuɗi ne, da zai ƙara mata kishiya ta samu ruwa tafasasshe ta watsa mai a baya, duk ya ƙwaƙƙone. Akwai wacce ta zuba mai ruwan batir a buta ya tsarki da shi.
So daga cikin hikimomin ƙara aure shine Allah zai iya baka matar da ba ta haihuwa. A saurara, Allah zai iya baka matar da ba ta haihuwa. To kaga idan ya zamanto cewa ba ta haihuwa, to in su biyu ne za ka iya haƙuri ka ci gaba da zama da ita, in ita kaɗai ce kuma za ka iya kora ta waje. Ina fatan mun gane. Za ka iya haɗuwa da matar da take rashin lafiya. In su biyu ne za ka iya haƙuri da su, idan ita kaɗai ce kuma sai ka kora ta ka auro wata. Abu na gaba shine aikin gwamnatin mata. Galibi idan mace tana aikin gwamnati, hakan yana iya haddasa mushkiloli, saboda za ta dinga hango wani a waje, wanda kuma wannan ɗin da za ta hango a waje zai iya jawowa ya zamanto cewa ya fi mijinta wani abu. Kuma daga cikin mushkilolin yin aikin gwamnati shine yana tozarta tarbiyyar yara, tunda za ta ɗauko mai aiki wacce ba tabbatar da tarbiyyarta ba, ta haɗa ta da ita ta ci gaba da kula da ita. Daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure akwai zargi, shafi na 39. Ba a son yawan zargi a zamantakewar aure, ana so ya zama akwai aminci. Akwai wani mutum da baya ganin wasu daga cikin kuɗaɗensa, sai ya zargi ɗaya daga cikin matansa, sai ya zamanto cewa ta ce masa ita ba ita ba ce. Aka yi ta ce ita ba ita ba ce. Ya sake ta. Bayan an zo kwashe kaya, sai aka ga duk kuɗin da ya zarge ta da su a ƙarƙashin kabet ɗinta bayan an ɗauki. Ya ce ta yi haƙuri ta dawo, ita kuma ta ce Allah haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Akwai wani namiji da duk sati sai ya ba matar shi Alƙur'ani ta rantse cewa a satin bata ci amanar shi ba. Idan wani satin ma ya zo, ya ƙara ba ta Alƙur'ani ta rantse. Akwai wata mace ita kuma idan mijinta ya fita hira da yamma, in ya dawo sai ta bi shi duk ta sunsuna shi. Idan ya ce zai yi wanka, sai ta samu sabulu sai ta sassaka a cikin ruwan. Ma'anarsa shine in ma wankan janaba zai yi, ta ɓata ruwan. Rashin samun iyaye na gari. In mutum zai yi aure, kai ya dogara da iya matar, ya duba tarihin iyayenta ya suke, saboda innal usayyata min al'asa. Za ka iya auro mace mutum ya kirki, amma in iyayenta mutanen banza ne, za ta iya ɗauko wani abu. Shi yasa mun gana na Maryam da ta je ta zo da ɗa ba tare da uba ba, an tuno mata da tarihin iyayenta. Ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Kuma da aka bincika sai aka ga tana nan akan turbarsu. Rashin kyakkyawan alaƙa tsakanin, rashin kyakkyawan mu'amala tsakanin 'ya'ya da iyaye, shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure. Yanzu wasu iyayen za su aurar da 'ya'yansu, amma ba su yi musu tirenin yadda ya kamata ba. Saboda haka wannan sai ke zamantakewar aure. Akwai matan da yanzu za a ga sun yi aure ba su iya abinci ba, indomi kawai suka iya dafawa. Akwai wanda ya aure ya gayyaci mutane su ci abinci.
Kawai da aka je sai aka samu kazar da ta dafa har da jini a ciki, shinkafa kuma bata gama ɓararraka ba. Tasirin littattafan soyayya da fina-finan Hausa. Shafi na 47. Fina-finan Hausa sun ba da gudunmawa muhimmiya wajen lalata zamantakewar aure. Kafin fina-finan Hausa su fito, da ƙyar ka ji ka samu jihohin da ba a taɓa samun mace ta kashe mijinta ba. Amma sai ya zamanto yanzu hakan ya yawaita a cikin al'umma. Da can lokacin da ake kallon fina-finan Indiya da Amerika, za ku ga ba a koyan al'adunsu gaba ɗaya saboda ba irinmu ɗaya ba. Amma da aka fara kallon fina-finan Hausa, sai ya zama muna kallon su irinmu, wannan ya sa muke kwafar abubuwa da yawa daga gare su. So yana da kyau a kiyaye waɗannan fina-finan. Alhamdulillah, ga littattafai nan mun wallafa na addini, sharhin Arba'una Hadis, sharhin Ahalari, sharhin Ashmawi, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka mutum zai iya amfani da su wajen ya cika sa lokacinsa. Abu na gaba shine rashin sanin ilimin aure. Da yawa daga cikin waɗanda suke yin aure ba sa zuwa makaranta domin su san ilimin da ake buƙata ga wanda zai yi aure. Saboda haka wannan yana ba da gudunmawa sosai, sai ku ga ba a samu zamantakewa mai kyau ba. Yana da kyau irin waɗannan masallatan da gurabe irin waɗannan su yi ƙoƙari su ga cewa sun buɗe hanyoyin tirenin ɗin waɗanda za su yi aure. Saboda ana samun kwakyara saboda rashin ilimi. Wani saurayi aure sai ya ce da matarsa, yanzu idan na sake ki kin saku ko? Ta ce gaskiya ne, haka ne wallahi. Ce to ɗan miƙo min takarda. Sai ya miƙo mata, sai ya ce ni wane wane na saki matata wance saki uku. Sai ta ce kai kai, na ji malamai sun ce ba a wasa da saki. Sai suka tafi hanyoyin wajen malamai suna tambaya game da yadda za a yi. Ƙarshe dai suka je wajen wani malami, ya ce to idan za a bi mazhabar Malikiya aure ya ƙare, amma in za a bi wata mazhaba za a iya mayar da shi saki ɗaya. Sai mai gidan ya sauri ya ce na fita daga Malikiya. Shi ya yi zaton wata ƙungiya ce. Yawan fushi, yawan fushi shi ma yana contribution sosai wajen lalata zamantakewa aure. So ba wata nasiha da za a yi wa mutum bayan ya yi aure fiye da ya kiyayi yawan fushi. Ba nasihar da za a yi wa mutum fiye da cewa ya kiyayi yawan fushi. A yi wa mutum kuma nasiha da haƙuri, musamman namiji. Abu na kusa da na ƙarshe, na san ƙila kuna da tambayoyi, shine rashin riƙe sirri. Rashin riƙe sirri yana ba da gudunmawa sosai a zamantakewar aure, yana kuma taimaka mata wajen ta lallace. Annabi Ibrahim tun da ya ajiye ɗansa Ismail da mamansa Hajar a Makka fi wadin ghairi zizar'in, bai sake komawa ba. Sai wata rana sai ya ce bari ya je ya ga yanayin da suke ciki. Ko da ya koma sai ya samu Hajar ta mutu. Ismail ya tafi harbi amma ya samu matarsa. Sai tambaye ta me da me abincin, sai ta siffanta abincin da suke ci da abinci mara daɗi. Sai ce in ya zo ki mai sallama ki ce ya canza adarkin ƙofar ɗakin shi. Yana zuwa ta gaya mai, sai ce wannan da ya zo babana ne, kuma yana nufin sake ki ki tafi gidanku. Bayan wani lokaci Annabi Ibrahim ya ƙara dawowa, sai ya sake samu Annabi Ismail baya nan. Sai ya sake samu Annabi Ismail baya nan. Saboda haka sai ya ce, ya tambaye ta me kuke ci, ta ce muna cin abu kaza. Ta nuna masha Allah, alhamdulillah, bismillah, masha Allah. Sai ya ce Idan mijinki ya zo, ki mai sallama kuma ki ce ya tabbatar da adalkin ƙofar ɗakin shi. Ko da Annabi Ismail ya zo ta faɗa masa, sai ce babana ne kuma yana nufin ci gaba da riƙe ki. Kaga bambancin riƙe sirri kenan. Zunubai suna daga cikin abubuwan da suke ba da gudunmawa wajen samun matsaloli a zamantakewa aure. Duk auren da aka yi zunubai a lokacin yin shi, to hakan zai iya taimakawa wajen auren ya lalace. Ko kuma a dinga samun mushkiloli. Akwai wani ɗan uwa malami da ake tare, matsaloli sun yi wa mata da mijin yawa, sai ya tambayi matar ya ce, ba wani zunubi kuwa da kuka aikata? Sai ta ce, ya tambayi mijin ya ce, wannan matsalolin naku ba wani zunubi da kuka aikata? Ya ce, saboda tun muna kafin mu aure ina saduwa da ita, kuma nakan sadu da ita ma har tana haila. Alfudail bin Iyad yana cewa, inni la'asi Allah fa'ara zalika fi khuluqi dabbati wa mar'ati. Yace da yawa nakan saba wa Allah, sai in ga tasirin saban a ɗabi'un abin hawana da kuma ɗabi'un matata. Saboda haka duk wanda baya son mushkiloli su mai yawa, to ya kiyayi aikata zunubai a lokacin aure da kuma lokacin da ya auri matar shi. Waɗannan wasu daga cikin mushkiloli ne guda 30 da muka tsakuro a waɗanda suke haddasa matsaloli a zamantakewa aure. Kuma kamar yadda za ku gani a wajen wasu, littafin yana nan a waje. In dai akwai dama, yana da kyau kowace mace ta mallaki wannan littafin saboda zai zama guidance. A cikin mushkilolin wasu kaɗan muka zaɓa, waɗanda muka zaɓan ma 'yan kaɗan, abu kaɗan muka karanta a ciki. Ina roƙon Allah ya ba mu dacewa. Na san ƙila ba za a rasa taliki da kuma 'yan tambayoyi ba, so zan miƙa abin magana zuwa ga malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehun malami, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Ga irin abubuwa da muka saurara na abin da ya shahi zamantakewan aure. Abin da yake wajibi akan mutum mai imani, duk lokacin da ya ji abin da yake wa'azi ne ko gargaɗi, to ka ɗauka ka yi aiki da shi. Wannan shine mahimmancin sauraron karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kenan akwai wanda suke da tambaya, suna iya ɗaga hannunsu sai a ba da lambobi. Kenan sai a riƙa kira daga lamba lamba insha Allah. Na bismillah.
Ko daga hannu akwai mai tambaya? Ba dole sai akan aure ba, ko akan wani abin ne ana iya yin tambaya. In mun sani sai mu ba da amsa insha Allah.
Na'am. Ko rubutuwa za a yi?
Na'am.
Lamba 1, mai tambaya na gaba. Kira da lamba 1. Wanda yake da tambaya ko akan zamantakewan aure ko kuma a wani ɓangaren na daban. Na'am, lamba 2. Lamba 3.
Mu fara da su to.
Lamba 4. Ina take?
5.
To tana lamba 5.
To mu tsaya a 5 ɗin.
Na'am, mai lamba 1 bismillah. Alaikum salam.
Wadda ta ce wai mijin da yake ganin yake mu'amala da matarsa a matsayin ya taimaka mata, ita ma tana mu'amala da shi a matsayin taimakonsa ta yi, wace hanya za a ba a warware? To, su dai su so junansu saboda Allah, in kuma suka gamsu ba sa son junansu, to kowa ya kama gaban shi. Shi ne abin da ya fi gaskiya. Na'am. Wace ce lamba ta biyu?
To bismillah. Alaikum salam. Amin. Na'am. Ta shiga?
Gidan miji da ciki.
In ta shiga da cikin wani? In ta shiga da cikin wani a wajen Malikiya auren bai ba. Amma wasu mazhabobin suna ganin auren yayi, don haka za ta iya ci gaba da zama da mijin da ta riga ta aura. Idan kuna son ƙarin bayani, akwai fatawar da muka amsa a cikin wannan littafin da ya ƙunshi fatawoyi guda 280 akan aure saki. Akwai fatawa tana nan mai taken ta yi aure da cikin shege. Ko ba shi ba ne? To akwai fatawa wanda yake son ƙarin bayani, akwai littafin a waje, sunan fatawa kenan ta yi aure da cikin shege. So za ku ga cikakken bayani a can. Amma dai ni na fi gamsuwa in dai an riga an ɗaura auren, auren yayi. Amma wanda yake so zai iya ganin ƙarin bayani a cikin littafin wanda ya ƙunshi fatoyi guda 280.
Na'am, lamba biyu.
Haraban masallaci baya ɗauka, ba masallaci ba ne. Ba masallaci ba ne. Akwai bambanci tsakanin haraba da kuma masallaci. Suna da bambanci ko a suna ma. Shi ne. Shi yasa hatta haraban masallaci a Annabi sallallahu alaihi aka yi saɓani, shin wanda ya yi sallah a haraban masallaci a Annabi sallallahu alaihi zai samu lada 1000 ko ba zai samu ba? Da yawa suna ganin ba zai samu ba, sai dai in sahu ne ya zo gurin. So akwai bambanci tsakanin haraban masallaci da kuma masallaci. Wannan shine a taƙaice. Shi yasa kika ji an ce haraba, sai dai in an mayar da shi masallaci zai iya shiga cikin hukuncinsa shi ma. Na'am.
Na'am, lamba ta biyu.
Ta uku ne.
Ko ta uku. Mai lamba uku. Na'am.
A musu nasiha su daina shiga. Don gaskiya wannan yana haddasa mushkiloli a zamantakewar aure. Ko kuma in ba su daina ba, su iyalan su yi ƙoƙari su daina sanar da su abin da yake faruwa. Allah ne masani.
Na'am, lamba ta huɗu, ko akwai tambaya?
Kamar macen da Allah ya jarabce ta da kamar ba ta samu ba aure, in mazan suka fito kamar dai harkar dai iskoki suka shigo. In sai an zo an yi magana an ƙare kuma sai a janye. To ita ƙaƙa ne za ta yi?
Wallahi shi aure mata da yawa suna damuwa. Aure fa lokaci ne. Wai wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Wani lokacin ba wai asiri ba ne ko wani abu, kawai lokacin ta ne bai ba. Babban abin da matar da Allah ya jaraba da irin wannan sai ta yi ƙoƙari wan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai iya dawo, zai iya bata. Gaskiya wannan shine abin da yake akwai.
Na'am, lamba na huɗu.
A na biyar ne.
Ba na huɗu.
Na huɗu ne? Ta.
Na'am. Na'am.
Kishi.
Suna
Ta ce wai tana so a gwada mata yaya, a yi mata bayani matan annaba suna kishi ko ba sa yi.
Salon kishin su.
Zaman kishinsu mai kyau ne gaskiya, ba sa irin asiri irin yadda ake yanzu da sauransu, amma dai sukan yi kishi. Kamar Nana Aisha, kamar Nana Aisha bata taba ganin Khadija ba, amma tana cewa ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija. Ban taba kishi da wata mace irin kishin da ne da Khadija ba, ko ban taba ganin ta ba. Sannan akwai lokacin da ta ga akwai lokacin da ta ga Safiya ta kushe ta, ta ce hasbuka min Safiya. Ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, me za ka yi da Safiya? Tana nufin gajeruwa ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazijatu. Kin faɗi kalmar da inda za a cakuɗa ta da ruwan kogi da ta canza mai kala. So sukan yi gaskiya lokaci lokaci. To tambayar ƙarshe ita ce ta ƙarshe. Malam Dala, ɗan karanta mana sunayen waɗannan littafan saboda su ji su.
Na'am, kenan kafin mu kai zuwa ga karanta sunan littafan, insha Allah akwai muhadara da malam zai gabatar gobe da sahi ƙarfe 10 na sahi a nan jami'a ta Damagaram, insha Allah.
To ina za mu je a sama?
Wannan.
A bari a haɗa yanzu, karfan nan suna ɗaki, kamata kuma ka fita yanzu. Bari za a haɗu mu shi.
Na'am, wannan littafi na farko.
A saurara mana.
Mahimman fatawoyi akan aure, saki, idda, cinikayya da kuma mu'amala ne?
Eh, da kuma mu'amala guda 200.
Aiwa, da mu'amala guda 280. Kenan wannan shi littafin insha Allah.
Bari a gama rufi.
Na'am, sai littafi na biyu, manyan matsalolin aure guda 30 akan A ƙasar Hausa da hanyoyin magance su.
a ƙasar Hausa.
Law kana bil arabiyya lakana. Na'am, tarjamar littafin al-arba'un an-nawawiyya kenan da harshen Hausa.
Sharhin ma'anoninsa.
Zunubai da maza?
Da tasirinsu a cikin
Zunubai da tasirinsu a cikin al'umma.
Na, yaya?
Kenan guda nawa? Guda 40?
Eh, guda 40.
Aiwa. Haramtattun cinikayya a musulunci guda 60.
Wannan shine littafin da, kamar yadda wasu suka tambaya, shine littafin da ake karantawa a Alhuda ko Rediyon Huda. Shine littafin da ake karantawa ƙarfe 9 na dare zuwa 10 kullum. Daga nan har mu tafi, wanda suke so su dinga bin mu za su iya mallakar littafin. Na'am.
Na'am, sifofin jagora na gari a musulunci guda 30.
Yayi, ai ka iya Hausa ma.
Na'am, littafi na gaba shine jagoran Jagoran mai wa'azi, kenan dalilul Alwa'iz.
Mai wa'azi. Wa'iz.
Wannan masu wa'azi kenan za su neme shi. Na'am, littafi na gaba, fatawoyin rabon gado guda 260. Littafi na gaba shine fatawoyin aƙida, zakka da kuma hajji guda 120. Mahimman fatawoyi akan abin da ya shahi tsarki, sallah da kuma azumi guda 160. Rayuwar annabin tsira sallallahu alaihi wasallama Da abin da ya shahi aikin hajji da umara, babu umara ce.
Hajji.
Wadatar zuci da hanyoyin samunta. Wannan littafi suna da muhimmanci mai ƙwarai. Tarihin annabin tsira sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi.
Ƙa'idojin mu'amala da
Ƙa'idodin mu'amala da
Mutane.
Mutane guda 35.
Wannan shine lakcan mu ta anjima insha Allah, ƙa'idojin mu'amala da mutane. Na'am.
Sai tarjaman littafin Al'ishmawi da harshen Hausa. Hauhawar farashi a Najeriya. To, hauhawar farashi a Najeriya Da hanyoyin da za a bi a magance su shari'ar musulunci.
Da hanyoyin shawo kansa a mahangar musulunci.
Malamin da shi aka san ku maqasidu shari'a al-islamiyya kenan, manuhohin addinin musulunci a cikin abin da ya shahi ibadu. Hukunce-hukuncen jina ne, al'adar mata, haila da istihada da abin da ya shahi jini na biki.
Wannan ka karanta shi.
An karanta shi. Sai tarjama ta littafin Al'akhdari a harshen Hausa. Waɗannan littafai ga baki ɗaya wallafa ne na malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da alheri, ya sa a cikin mizani na ayyuka na alheri.
Akwai su a waje. Sai memory card wanda ya ƙunshi darussa 816.
Sannan kuma akwai carte mémoire wanda yake da darussa 816 a cikin carte mémoire guda ɗaya, wanda wannan iya daga cikin abubuwan da suke sadaka ce jariya.
16.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa kuma ya sa a cikin mizani.
Akwai su umda duka ciki.
A harshen a ciki. Sannan akwai karatu da Riyadus Salihin duka a cikin wannan carte mémoire insha Allah. Ana za same su kenan.
Suna nan a waje duka.
Kenan ga duk wanda yake buƙatar su insha Allah suna waje. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kenan kar a manta dai insha Allah gobe akwai muhadara a nan jami'a ta Damagaram ƙarfe 10 na sahi, wanda kuma maza za su iya halarta kamar yadda mata za su iya halarta. Wanda shi kenan. Isha'i a can masallacin Abubakar Siddiq wanda yake birni Tawalala, masallacin Juma'a na Ahlus Sunna. Eh na'am. Wanda kuma bai samu daman zuwa ba kenan yana iya bibiyan karatun, za a dora shi kai tsaye a saman page na Facebook Karatu and Direct, ko Muryar Sunna Damagaram, ko kuma Agaji TV ko? Siraji Saleh da kasa agajin da zai yi wannan. Jazakumullahu khairan.
Alaikum salam.
Hanawa suka yi ma su can kwanti.
Insha Allah akwai an jima karatun mu ƙa'idojin mu'amala da mutane, kuma maza za su ji insha Allah. To insha Allah. Akwai gurin mata kuma ina ga mala mana addu'a.
Insha Allah. Kenan karatu an jima can ma akwai wajen mata insha Allah, masallacin birni.
Alaikum salam. Karatun me?
Ina an fi ne insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. لا إله إلا أنت سبحانك. محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.